Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Suleiman na ta faman ba wa Salma haƙuri a kan ta rungumi ƙaddararta, domin wata rana sai labari, inda muka ji yana ta faman ba ta shawarwari tare da 'yan nasihohi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wani irin raunannen murmushi Salma ta saki, wanda ya tilasta wa hawayen da ke ciki a cikin idanuwanta zubowa. Lokaci ɗaya ta sa hannu ta share su, inda labbanta ke faɗar, "Na gode sosai wallahi." Shi ma dariya ya miƙe yana faɗar,
"To taso mu je, na taya ki cin abinci, don na lura ma da alama baki ci abinci ba ko?"
Babu musu Salma ta miƙe ya ja hannunta suka nufi dining area, inda Rayya mai aiki ke shirya abincin dare. Duk yadda Salma ta kai ga shiga damuwa, sai da Suleiman ya yi ƙoƙarin ganin ya zabge fiye da rabin damuwar da take ciki. Da gangan ya mai da kanshi tamkar ƙaramin yaro, ya riƙe mata shagwaba duk da wani soki burutsin da ya san zai sanya ta dariya. Sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Salma ta nemi damuwarta ta rasa, sai kwasar dariya take har tana ƙwalla. A haka Fawaz ya shigo gidan ya iske su, ya ja kujera a gabansu ya zauna yana faɗar,
"Ha, lallai ku duniyar ta yi muku daɗi. Me kuke tattaunawa ne haka?"
Suleiman ya kalli Salma yana murmushi kafin ya juya ya dubi Fawaz ɗin yana faɗar,
"Kai, inda ka je me ka je yi, da za ka dawo mu ka zo ka tsare ma a nan?"
Fawaz ya zaro ido yana faɗar,
"Au, wai shari ma za ka yi min? Amma dai ka san ai a hannuna kake. Don yanzu ni yayanka ne, da haka respect yourself, big brother. Idan ba haka ba, ka ja kanka ne maka kafa."
Cikin dariya Suleiman ya so mu faɗar,
"A tuba nake babban yaya, kai na bisa wuya."
Dariya suka yi gaba ɗaya ban da Salma, wacce ta tsare Fawaz da ido har ya gama dariyar tasa kafin ta ce da shi, "Dama ashe zance kake zuwa yaya Fawaz ko? Shine kullum kake zuwa kana amsarwa momi mota wai zaka kai inna unguwa? Wallahi to yau na ji sai na gaya wa momi." Fawaz ya watsa mata wata harara yana faɗar,
"Ki da Allah baki san wasa ba? Zainab ce fa, diyar Dr. Jibril abokin Abba. Kuma ai naga ita ta nuna tana suna. Ta ma ce in gaishe ki. Yaushe za mu je in kai ki ku gaisa?"
Salma ta yi dariya kafin ta ce, "Lallai yaya Fawaz, Zainab ta sace maka zuciya da yawa, to yaushe ma kuka fara soyayyar?" Wani kallo da ya watsa mata ne ya sa ta kecewa da dariya har da dukawa. Suleiman da ke zaune ya zuba mata idanuwa cike da tsantsar soyayya tare da kulawa, inda wani sashi na zuciyarsa ya lula duniyar wani tunani na daban. Ƙarar wayar ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya runtuma, inda ya ɗauke idanuwan shi daga kan Salma ta da ɗaukar wayar ya kara a kunne yana faɗar,
"Hello, Momi, barka da dare."
Ya ɗan yi shiru da alama yana sauraron abin da take faɗa mishi daga can ɓangaren. Fawaz da Salman kuwa suka zuba mashi idanuwa, jin ya ambaci sunan Momi har ya gama wayar ya miƙe yana faɗar,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tashi mu je, Momi ba lafiya. Ina jin ciwon ta ne ya motsa.
Bai jira abin da za su ce ba, suka rankaya zuwa ɓangarenta a ruɗe. A falon farko na ɓangarenta suka same ta kwance saman katifar kafet, tana faman maɗoɗawa, wato dai murƙushe-murƙushe, dafa da ƙirjinta. Duka suka zube a gabanta ciki da matuƙar tashin hankali. Fawaz Suleiman ke tambayarta.
Lafiya Momi, me ya same ki?
Sai dai ina, ko kaɗan ba ta iya magana saboda tsananin azaba. Sai dai ƙirjinta da take nuna musu da hannu. Tun har idanuwanta sun yo waje sun burkice haka, numfashinta ma ya soma barazanar ɗaukewa. Fawaz ya miƙe a gigice ya nufi ɗakin baccinta, ya bar Sama wadda tuni ta soma kuka tana kiran sunan Momi ɗin tare da jijjiga ta. Lokacin da Fawaz ya fito, hannunsa riƙe da leda mai ɗauke da magungunanta, ya ɗauko abin shaƙawarta, hannunsa na rawa, ya buɗe ya shaƙa mata a baki. Tsawon sa'o'i kafin ta soma jan numfashi da ƙarfi da ƙarfi, lokaci ɗaya kuma jikinta ya saki, numfashinta ya soma dawowa normal tare da tsatsafowar ruwan zufa a ko'ina jikinta. Suleiman ya miƙe da sauri ya kashe fanka ya ƙara gudun AC. Sai a lokacin Salma ta saurara da kukan da take, inda ta zuba tagumi tana kallon Momi da idanuwanta da suka kasa daina zubar da ƙwalla. Haka Suleiman ya tusa su gaba cikin tsananin damuwa. Fawaz kuwa kasa zama ya juya ya fice daga ɗakin. Kai tsaye ɓangaren abban nasu ya nufa, ya tura ƙofar sashin nashi ya shiga da sallamar shi. Abba na kwance saman doguwar kujera, sai Hajiya Firdausa a gefen ƙafafuwansa suna hira. Fawaz ya shiga, kallo ɗaya musu ya sadda idanuwansa ƙasa. Ba wai da haka yana baƙon abu a wurinsa ba, ganin wata macen da ba mahaifiyarsa ba, sai ya ji abin ya zamar masa wani bambara kwai. Yana ƙoƙarin magana, mahaifin nasa ya katse shi ta hanyar faɗar.
Kai, lafiya ka shigo mana ka tsaya mana sai ka ce an dasa ka?
Fawaz ya ɗago kai ya ɗan dubi mahaifin nasa kafin ya ce,
Dama Abba, Momi ce ciwon ta ya tashi yanzu.
Abba ya ɗan yi jim kafin ya yunƙura da niyyar miƙewa. Hajiya Firdausi ta riƙo hannunsa, ya juya ya dube ta. Wani irin kallo ta sakar mashi wanda ya sa shi ya koma ya zauna. Fawaz kuwa nauyin al'amarin ne ya girma ƙwaƙwalwarsa, ba ta da an ba shi izini ba ya juya ya fice daga ɗakin, zuciyar shi cike da zafi. Haka ya koma ɓangaren mahaifiyarsa don sanin halin da take ciki. A inda ya bar Salma da Suleiman, a nan ya dawo ya same su. Momi kuwa har bacci ya ɗauke ta ba ta da ya tanka wani daga cikinsu ba, ya samu ya zauna yana jin zuciyarsa tamkar za ta tarwatse. Babu mai magana a cikinsu tsawon lokacin da suka haura. Tuna har Fawaz ya fidda rai da abban nasu zai shigo, sai gashi ya shigo. Ya turo ƙofa ya shigo da guntuwar sallamarsa. Don tsabar haushi, ko inda yake Fawaz bai kalla ba, sai Suleiman ne ke mashi sannu. Salma kuwa har a lokacin shararar hawaye take saboda zuciyarta ta riga ta karye, gani take har da sa hannunta wurin tashin ciwon mahaifiyar tata. Tunda inda ta bi maganar ta ba ta biye wa Hajiya Firdausu suka yi rigima ba, wataƙila da duk abin da ya faru bai faru ba. Dama Hausawa sun yi gaskiya da suka ce, da na sani ƙeya ce. Abba da ke tsaye yana kallon Momi ya mai da kallon shi inda Fawaz yake yana faɗar.
Yanzu kai matar da ke kwance tana shakar baccinta, amma shine ka kwaso a guje kana rawar haɓa wai ciwonta ya tashi don kawai ka ɗaga mini hankali a banza?
Fawaz ya ɗago kai yana kallon mahaifin nasa, muryarsa a sanyaye ya ce da shi.
Wallahi kuwa Abba, ciwon ta ne ya tashi. Ka gama ledan magungunan a gabana. Sai dan shaƙa mata inhaler ta ma sannan ta samu wannan baccin.
Abba ya ja tsaki kafin ya ce,
Amma ina ka shaƙa mata har ta samu bacci, amma shine sai ka je ka tashe ni tsakiyar dare ka gaya mini dan kawai ka ɗaga mini hankali a banza. Kai yanzu duk abin da ake buƙata baka isa ka wakilce ni ba. Garda bi kawai a cikin gida ba amfani. Amma Abba, naga kai kace ko baka ƙasar, idan ciwon momi ya motsa a sanar da kai. Har in ba a sanar da kai ba, idan ka dawo ka rinka faɗa kenan.
Abba ya wani jim tsawon wasu daƙiƙu kafin ya sake jin wani tsakin tare da faɗar.
Eh, naji, amma yanzu dai ai ciwon nata bai yi wani ƙamari ba da har sai an kira ni. Ku dubi yadda kuka ɗaga hankalinku, tunda ta samu barci ai shi kenan. Ku tashi kawai, kowa ya tafi ya kwanta.
Kamar kada su miƙe, sai dai babu dama, a dole kowa ya tashi. Abba ya bi Salma da kallo wadda ta miƙe tana shararar ƙwalla, inda ya ja tsaki yana faɗar.
Mara kunyar banza, ki biyo matar da ba cikakkiyar lafiya gare ta ba, ta mutu ta baki da wacce ke rashin kunya. Ai ke za ki sha wahala.
Ba Salma ba, hatta Fawaz da Suleiman sai da suka juyo cike da mamakin lafazin da ya fito daga bakin nashi. Sai dai babu mai damar tankawa, haka suka juya suka fice cikin matuƙar mamaki. Shi ma bai fita kansu ba, ya ja mata ƙofar ɗakin ya fice abinsa ya nufi ɓangarensa. Fawaz ya nufi sashinsa, zuciyarsa na suya. Ya bar Suleiman wanda ke faman ƙoƙarin lallashin Salma don ganin ta daina kukan nata haka. Sai da ya ɓata tsawon lokaci kafin ya samu ya kwantar mata da hankali da kalamai masu laushi. Yana tsaye cikin falon har ta shige ɗakinta ta mai da ƙofar ta rufe, sannan shi ma ya juya ya fice. A ɗaki Salma ta gaza runtsawa don kuwa ta shiga cikin wani irin yanayin ƙunci da damuwa mai wuyar fassarawa. Sai da dare ya raba tsakiya kafin ta samu bacci ɓarawo ya sace ta. Shi ma ana kiran sallah asuba ta farka, bata sake komawa ba sai da garin Allah ya waye. Sannan daga baya ta samu ta lallaɓa ta watsa ruwa saboda yadda kanta ya ɗauki ciwo, ƙirjinta kuma sai bugawa yake yi tamkar an ɗora dutse a kai. Tana fitowa daga wanka, kaya kawai ta canza da wasu riga da siket na atamfa, komai bata shafa ba, ta fice zuwa ɓangaren Momi, inda ta iske ta a falon farko ita da Fawaz a zaune a saman kafet, inda yaya Fawaz ya tasa Momi a gaba sai ta ci abinci. Jikin Salma a sanyaye ta zauna a gefensa, cikin sanyin murya ta gaida Fawaz ɗin kafin ta maida kallanta wurin Momi ɗin wadda ta ɗan rame kaɗan. Cikin kulawa ta ce, "Sane da jiki Momi, kin ji sauƙi ko?" Wani ɗan guntun murmushi ta yi kafin ta ce, "Da sauƙi Salma, na ga idanuwanki sun kumbura, hala kuka kika yi?" Salma ta sadda idanuwanta ƙasa tare da girgiza kai alamar a'a. Momi kuwa ta rausayar da kai tare da faɗar, "To Allah ya sa dai ba kukan kika yi ba. Ɗauki kwaf gashi nan ki haɗa ti mu sha." Ba musu Salma ta ɗauki kwaf ɗin don dama ɗauke take da yunwa, rabanta da abinci tun jiya da safe. Suna cikin karyawa ne Fawaz ya dubi Momi cike da kulawa kafin ya ce,
"Dan Allah Momi, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Wallahi abu ne ya dame ni, na rasa yadda zan yi."
Momi ta bi shi da kallo cike da kulawa kafin ta ce da shi, "Kana da damar tambaya ta abin da ya shige maka duhu ɗana. In har na sani, insha Allah zan fitar da kai. Ina sauraron ka." Fawaz ya ƙara sadda idanuwansa ƙasa kafin ya soma faɗar.
"Wallahi wani abu ne ya dame ni Momi. Lamarin Abba ne ya soma ɗaure mini kai a cikin gidan nan. Momi, Abba ya canza mana, ya sauya kamar ba shi ba. Abin ya soma damuna, shi yasa na ce zan miki magana."
Ɗifutar Momi ta ɗauke, bata ba shi amsa ba, kuma bata tsaya da karyawar da take yi ba, sai dai yanayin fuskarta ya canza zuwa tsananin damuwa. Idanuwanta sun kaɗa Sun yi ja. Wannan ne sa abin da ya ida ruɗar da Fawas kenan, don haka murya shi na rawa ya so mu faɗar.
Dan Allah Momi, ki haƙuri. Idan na ɓata miki rai, wallahi abin ne ya dame ni.
Momu ta yi wani guntun murmushi wanda ya ƙara bayyana matuƙar damuwar da take ciki. Bata kuma tanka mashi ba, ta ci gaba da karyawa. Har sai da ta gama karyawa, ta sha magungunanta, sannan ta tashi tsam ta koma saman kujera ta zauna. Ta fuskanci 'ya'yan nata, muryarta a raunane ta soma faɗar. Ko kaɗan bai ɓata min rai ba Fawas. Abu ɗaya ne ya sa ni damuwa, wallahi tausayin ku nake ji. Ban san abin da zai raba ni da ku, musamman Salma da take mace. Ban san halin da za ta kasance ba duk ranar da aka ce bana gidan nan. Sai da ta ɗan saurara kaɗan saboda yadda ta ga gaba ɗaya hankalinsu ya tattara a kanta. Ta ɗan yi murmushi kafin ta ci gaba da faɗar. Ni kaina ban san abin da ke damun abban ku ba. Da farko na yi tunanin zuwan amaryar ne komai zai wuce bayan kwana 2. To amma yanzu na fahimci abin ba haka ba ne. Lamarin ya girma tunanina. Ku dai abu ɗaya nake so da ku, ku dage da addu'a, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Ban son kowa a cikinku ya ƙara damuwa akan abin da ke faruwa, balle har ransa ya ɓaci. Ku sa a ranku komai lokaci ne, insha Allah komai mai wucewa ne. Kar ku manta, duk yanda Allah ya rubuta ƙaddara ba makawa sai hakan ta faru. Sai dai muna roƙon ƙaddarar mu ta zo da sauƙi. Musamman ke Salma, dan Allah dan Annabi ki sanya wa kanki haƙuri, ki daina biyo matarsa, saboda a yanzu yana cikin gigin aurensa, zai iya komai akan haka. Na roƙe ki daina biye mata. Jiki a sanyaye Salma ta amsa da, insha Allah Momi, zan kiyaye. Momi ta yi dariya tana faɗar, yawwa ko kefa, bari in shiga cikin ɗan huta, ina sa ran zuwa aiki anjima. Har ta miƙe ta dubi Salma ta ce da ita, yawwa da Allah idan kun tashi ki shiga kicin ki dafa min kifi da tumatir tare da alayyahu, ki sa a ƙaramin kula, zan tafi da shi aiki. Salma ta amsa da to, sannan Momi ta shige ciki ta bar su a zaune. Kamar Fawas na jira ta bar ɗakin, ya dubi Salma bakinsa ɗauke da fara'a yana faɗar.
Ke, ya za a yi na gaya zai da Momi ba ta da lafiya? Jiya ta ce za ta zo ta duba ta. Ya shi gani za a yi?
Salma ta yi murmushi tare da faɗar, to me yasa baka gaya mata ba? Fawas ya zaro ido tare da faɗar.
Rufa min asiri, kunyar ta nake ji wallahi, dan Allah ki je ki gaya mata.
Salma ta miƙe tana faɗar, to nawa za ka biya ni? Shi ma da sauri ya miƙe ta da riƙo hannunta yana cewa,
Wallahi duk abin da ke so zan miki, ki bari idan na samu kuɗi, amma dan Allah ki gaya mata ƙarfe 5 na yamma za ta zo. Kin ji Salma?
Salma ta yi murmushi tare da faɗar, Allah ya kai mu. Ya amsa da amin, sannan suka fici gaba ɗaya. Kai tsaye Salma kicin ta nufa don yin abin da Momi ta saka ta. Ta yi sa'a kuwa akwai ɗanyen kifi a cikin firij ɗin, don haka ta ɗibi wanda ta san zai ishe ta, ta nufi wurin famfo tattara ruwa ta wanke kifin tare da lemon tsami. Bayan ta gama haɗa komai, ta bar kifin ya ɗan sha iska, sannan ta dawo kicin ɗin ta so mu haɗa Momi farfesun kamar yadda Momin ta sa ta. Suleiman kuwa yana shigowa gidan ya hange ta cikin kicin ɗin, don haka kai tsaye kicin ɗin ya nufa bakinsa ɗauke da murmushi. Tsayawa ya daga bakin ƙofar kicin ɗin ya soma faɗar.
Sanda aiki, my dear.
Da sauri Salma ta juya ta da kallon inda yake tsaye bakin ta ɗauke da murmushi, ta rusuna kaɗan tare da faɗar. Morning yayi Sulaiman. Sai da ya jingina jikin ƙofar kicin ɗin kafin shi ma ya amsa da.
Ni fa fushi nake da ke, ba zan ma amsa ba.
Salma ta waro ido tare da ce mishi, kai yayi me nai kuma? Sai da Suleiman ya zuba mata idanuwan shi kafin ya soma magana cikin raunanniyar muryarsa kamar haka.
Yanzu baki san kin yi laifi ba? Haba Salma, kin san dai jiya da ƙyar na iya samu na yi bacci saboda na ganki cikin damuwa.
Amma shine zaki tashi daga bacci ko ki ɗan kira ni a waya na ɗan ji ki hankali na ikwanta? Haba Salma.
Salma ta ɗanyi wani gajeren murmushi kafin ta rusunar da kai tana faɗar, "I'm sorry yayana, insha Allah ba za a sake ba. Yanzu ka karya ko kuwan haɗa maka abin karyawar?" Suleiman ya ce da ita.
Ban karya ba, zuwa anjima kuma ruwan zafi kawai zan sha da ƙosai.
Salma ta rusar da kai tare da faɗar, "Shi kaɗai yaya, ka bari zan haɗa farfesun kifi, in ya so sai na haɗa da kai kaji?" Kai ya ɗaga mata tare da ce mata,
To in kin gama ki ajiye min a kicin, zan je in duba momi na dawo sai in ɗauka.
Salma ta amsa da to, tare da juyawa ta ci gaba da aikinta, shi kuma ya juya ya gaba. Salma ta ɗanyi wani murmushi cike da wani irin shauƙi na musamman wanda ba ta taɓa jin irinsa ba, wanda ta san ba komai ba ne illa soyayya Suleiman tare da ƙaunarsa. Aka ta samu ta kammala girkinta, duk da kuwa ya hana ta girka mishi wani abu, amma hakan bai hana ta soya mishi plantain ba tare da ƙwai. Lokacin da ya fito daga sashin momi, tana cikin haɗa mishi kayan abinci cikin ɗan ƙaramin kwandon da ake zuba abinci. Lokacin da ya ƙaraso bakin ƙofar kicin ɗin, har ta kammala saka mishi kayan abincin, don haka ta ɗauko ta nufoshi, fuskarta a sake ta miƙa mishi tare da faɗar, "Gashi mai yaya, amma fa na ƙara da abin da baka saka ni ba, ai min afuwa." Suleiman ya karɓi kwandon yana faɗar,
Waye ya gaya miki kina laifi a wurin Suleiman? Ai ko me kika yi a wurin shi daidai ne.
Cikin jin daɗin maganarsa, Salma ta amsa ta hanyar faɗar, "To godiya nake yaya Suleiman, sai ka ƙarasa ko?" To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.